Ba. Dama wannan ba wanda ya ce za a bidantar da shi, don ba wani malami a duniya kakaf, ban ce maka banda wane ko masu aƙida kaza ba, dukkan malaman duniya suna kuskure. Kullu bin adama khata'un, in ji Annabi sallallahu alaihi. Don haka sai a ce duk kowa ya bid'antu, ba zai yiwu ba. In haka masu faɗi sun san ba adalci suke faɗi ba, su kansu sun san ba adalci ba ne. In adalci ne, dukkan ɗan adam yana kuskure, har da shak wane da shak wane da imam wane da imam wane, dukkansu suna kuskure. Kowa yana kuskure a duniya. Haka nan Allah ya yi duniyan dama, ai baka isa ka ce ba za ka yi kuskure ba. Annabi ya takaita ma ya ce kullum na adama, kowane ɗan adam mai kuskure ne, amma mafi alkhairin mai kuskure shine mai tuba. Da wannan ne Shekul Islam bin Taimiyya yake bayani, ya ce da yawa daga cikin ahlul ilmi sun fada cikin waɗannan kurakurai, amma ba a bidantar da su. Me yasa? Saboda suna tsammanin shi daidai ne suka fada, kuma ba a yi musu nasiha ba. Ku kula da wannan gabar, ita ce za ta rabe su da waninsu. Ba a yi musu nasiha ba, sun kafe. Ba a yi musu nasiha akan wannan abin ba, sun kafe. Wanda ba a mai nasiha ba, to daidai yake ba a tsayar mai da hujja ba. Gashi kuma ya zo da bid'a ƙatotuwa, kowa ya gani, amma ba tsayar mai da dalili ba. Tunda ba tsayar mai da dalili ba, dan me za a bid'antar da shi? Da wannan shi al-Imam an-Nawawi da Ibn Hajar da ake ta magana kai, ƙara ma da Shehu Usman bin Fodiyo wanda yake sufiyun ne mahat, duka ba a bid'antar da su, ana barin su a sunnansu. Me yasa? Saboda ba a zo musu da dalili ba, sun kafe a iliminsu daidai ne da abin da ya bayyana gare su. Don haka shi yasa ba a kafa hujja da shi a kansu cewa 'yan bid'a ne, ana ganin su a kan sunna. Amma inda an musu nasiha fa, sun ja su ba za su bari ba, su kaza, to sun koma suna kara bid'a, an tsayar musu da dalili, za a bid'antar da su da wannan. Sannan kuma kaso na gaba, wannan suna da rai kenan, an tsayar musu da hujja. Wanda ya riga ya mutu kafin a tsayar mai da hujja, min babu aula ya zamo ya kuɓuta, babu wani dalili da za ka wurga a kan shi, saboda kowa mai kuskure ne. Kuma kuskuren nan fil galib malamai suka ce a cikin abin da ya shafi aƙida na tushen addini shi ake nufi. Amma al'amura na fiƙihu wannan ana yin shi ko da yaushe, kuma ba a wurga kalman bid'anci a kan shi fil galib. Tare da malamai na da magana kan ba a rabe usul da furu, amma agalabin malamai sun tafi akan wannan kuskuren akan tushen addini ne in kai shi ake nufi, ba wai wanda yake na sama-sama ba, na lamuran furu'a ba da sauransu. Kamar yadda mai Itisam al-Imam Shatibi yake ƙara bayani a kai, ya ce ɗaya kenan, in mutum ya ɗauki wani asal ya khalafa ma asal daga asalin da yake sananne, ko kuma a furu'an suka yawaita, a furu'an suka yawaita mukhalafan shi ga sunna, shi ma na tabbatar mai da ɗan bid'a ne, saboda yawaita mukhalafa ga sunna ana tabbatar mai da bid'a da wannan. To kaga ko a nan muka tsaya za mu iya fahimtar akwai waɗansu matakai da ake bi wurin tabbatar mai da mutum hukuncin ko rashin tabbatar mai da hukuncin, amma ba a korewa, ba a korewa. Kuma wa suke tabbatar mai da shi? Malamai suke tabbatar mai da shi. Malamai, in na ce malamai na nufin mujtahidai, ba ina nufin ɗaliban ilimi ba, ina nufin mujtahidai. Su suke tabbatar mai da wannan hukunci ɗan bid'a ne. To shi wannan na bid'a kenan, amma na kafirci ya babbanta da na bid'a a wurin waɗannan matakan. Matukan an sanar da duniya ga ƙa'idan ilimi, aka ga wani yana aikata na kafirci, ta wannan aiki na kafirci kafirci ne shi. Ya babbanta da wannan Cewa a'a, shi wannan sai bayan an tsayar mishi, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Wasu ma suka ƙara wai sai ya gamsu. Wannan ba sharadi ba ne, ba sai ya gamsu ba. Ko ya gamsu ko bai gamsu ba, in an gaya mai shi kenan, za a iya tabbatar mai da bid'a. To nan wurin da yake cewa wa tuba alaina, arina manasikana wa tuba alaina, ka nuna mana yanayin ibadan mu kuma karɓi tuban mu in mun yi kuskure kenan. A nan wurin kuskure wanda yake ba na nufi ba, kuskure na ɗabi'an ɗan adam wanda yake dole ya gaza. Irin waɗannan kurakuran su ake nufi a nan, amma ba kurakurai na wanda yake na mutanen bid'a ba, wanda shine a zuciyarsu ko shine aikinsu ba. Innaka anta tawwabur rahim. Rabbana wab'ath fihim rasula, dan mun yi waɗannan jiya. Ya Allah, ka saukar musu da wani manzo a cikin su, minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Ya Allah, kuma ka saukar musu da wani annabi, ka tayar da annabi cikin su, wani mujaddadi, wani mai gyara musu addini, wanda wannan aiki ne tukuru. Duk sanda mai gyaran addini ya zo, fama yake da mutanen shi. Ba a taɓa mai gyaran addini da zai zo a ce barka da zuwa ba, sai dai a ce tur da zuwanka. Duk wani mai gyaran addini tur da zuwanka ake cewa, yawanci sai bayan mutuwan shi, sai na baya da ba da su aka yi gumurzun ba, sai su zo suna ta yabo cewa an yi wani mujaddadi da ya shuɗe. Amma sanda suke da rai tur ake yi da zuwansu, amma su sun san zuwansu madalla da zuwansu ya kamata a yi, ba a yi ba. Don haka sun san me suke yi, sun san me suka zo da shi, a ina suke, me suke yi, yaushe suke yin shi, duk a kansu shine akan basira. Kana kira akan wannan hanya ala basiratin. To don haka aka roƙi Allah ya tada mujaddadi ko manzo a cikin al'umman baya, zuriyan Ibrahim, domin su jaddada addini. Yana sanar da su littafin Allah da hikima na hadisai da sunnoni da ibada da sauransu, wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga shirkiyat da sauran abubuwa haka. Innaka antal azizul Hakim, kai ne mabuwayi wanda ba a tarsasa ka kai, kai kake yi yadda ka so, kuma alhakimu mai aji abu a wurin shi, sanda kaga ya dace ka tada manzo zaka tayar, a inda kaga ya dace ka tayar zaka tayar, ba sai an saka ba. To shine Malam Sade yake cewa ai wadhkur Ibrahim wa Isma'il fi halati raf'ihima alqawa'id min albayt al-asas wa istimrarihima ala hadha al-amal al-azim. Katina Ibrahim da Isma'il a yanayin da suke na daga asasin bait, wannan tubali na gina Ka'aba, da kuma yadda suka ci gaba da aikin ala hazal amal al'azim, suna ta yi, suna ta yi. Wa kaifa kanar haluhuma min al-khawf war raja, ka duba yanayin yadda suka kasance tsakanin khawf war raja, tsoro da kuma fatan rahamar Allah. Allah ka karɓa aikin nan namu. Kuma lokaci guda suna tsoron kada Allah ya ki aikin karɓan aikin su, sun yi wani laifi ko kuskure. Haka ake son duk mumini ya rayu tsakanin khawf war raja. Hatta innahuma ma'a hadha al-amal da'awa Allah an yataqabbal minhuma amalahuma hatta yaj'ala fihi an-naf'i al-azim aw naf'i al-amim. Wato tare da hakan suna ta roƙon Allah ya karɓa musu wannan aikin, ya sanya shi ya zama mai amfani. Mun ji duk aikin da za ka yi, masallaci ne, makaranta ne, karantarwa ne, ka sa wannan niyya a zuci kuma ka roƙi Allah ya karɓa, ya sa albarka a ciki. Karka ce ai aikin Allah ne. Eh, aikin Allah ne, amma aikin Allah kala-kala ne kuma daga mutane daban-daban ne. Ka roƙi Allah ya sa masu amfana da shi su yi yawa domin ladan ka yi yawa. Wada'awa li anfusihima wa dhurriyyatihima bil islam, kuma suka roƙi Allah ga kawunan su da kuma zuriyansu, kuma a ba su musuluncin nan allazi haqiqatuhu khudu'ul qalbi, wanda haƙiƙanin musuluncin nan da suka roƙan mazuriya, musulunci na nufin ƙanƙan da kai, zuciyarka ta ƙasƙantar da kanta gaban Allah, cewa gaban Allah take, duk yadda ya kaɗa ta za ta bi. Wanka ya li rabbihi, kuma da miƙa rai ga Allah, duk yadda Allah ya kaɗa ka za ka bi kawai. Almutadammana lil qiyad aljawarih, wanda zuciya in ta miƙu ga Allah to ta mallaki gabbai, gabbai ma za su bi.
Zuciya ce take so ta gana da Allah, sai ta zo masallaci ta sallah da gabbai, a ido kaga gabbai suna gudana. Zuciya ce take so ta yi ma Allah da'a da ya ce ta kame in azumi Ramadana ya zo, ba ci ba sha ba sha'awa, sai zuciya ta yi amfani da gabbai duk ta hana su waɗannan abubuwan domin an hana. Zuciya in tana son alfasha, sai ta yi amfani da gabbai, sai a ce ya yi alfasha. Don haka zuciya ita ce in ta gyaru a jikin mutum, duk jiki ma ya gyaru, in ta ɓaci kuma duk jiki ma ya ɓaci. Wa arina manasikana, suka ce ya Allah ka nuna mana wuraren ibadanmu, ai allimnaha ala wajhi al-irada, wato ma'anan shi ka nuna mana, ka koyar da mu wuraren ibada ɗin, ka koyar da mu, ka sanar da mu wuraren da ya kamata mu yi ibada ɗin. Shine wannan wa arina manasikana wa tuba alaina, wato ala wajhi al-ira'a, anan wajahi wato ta yanayin fuskan ka gani da idanunka cewa a nan gurin Ka'aba ɗawafi ake yi, in kun je nan kuma sa'ayi ake yi, in kun je nan kuma za ku yi tsayuwa ne na Arafa, in kun je nan, bi ma'ana dai a nuna mana yanayin yadda ibadan ya kamata ya kasance, wal mushahada, domin mu iya gani kuma da gani da idanuwanmu. Menene a gaba? Liyakuna al-ablaq. Yahtamilu an yakuna al-murad bil manasik al-a'mal al-hajj kullaha kama yadullu alayhi as-siyaq wal maqam. Domin ya zamo liyakunu al-ablag, liyakuna al-ablag, domin in ka nuna mana da ido kace nan mi dawafi, nan mi sa'ayi, nan mi tsayuwan Arfa, to zai zamo ablag, wurin isar da sako zai fi fitowa. Kaman koyarwa ne a aji, in ka nuna ma yaro ya gani ya fi zamowa ablag akan in ka faɗa da baki ne kawai ba tare da mushahada ba. Yace ya tamilu an yakuna al-murad bil munasik, yana yiwuwa kuma abinda ake nufi arina manasikana, ka nuna mana wuraren ibadan mu, al-a'malul hajji wato kullaha, ka nuna mana ayyukan hajji dukkaninsu, kama dalla alaihi au kama yadullu alaihi siyaq wal maqam, kama yadda siyaƙin maganar ke nuni akai, haka nan ma maqamin da ake magana akai, suna gina Ka'aba a wannan lokaci kuma suna cewa Allah ka nuna mana, wato yana nufin dukkanin ayyukan hajji kenan. Wa yahtamilu an yakuna al-murad ma huwa a'ammu min zalika, kuma ta yu ma'anar yafi haka faɗi. Mun ji yadda malam yake kawo waɗannan a sigan wato fuskoki da yawa da tafsirin zai iya ɗauka, kuma yakan rajjaha wanda ya fi faɗin ne. Ya ce zai yi ma'anar tafi haka faɗi ta yaya? Wa huwa din kulluhu, wato addini dukkan shi, dukkan addini. Wa arina manasikana, ya Allah ka nuna mana ibadan mu gaba ɗaya na hajji da azumi da zakka da imani, duka duka ka nuna mana. Wal ibadat kullaha, da kuma ibada dukkanta, kama ya dulla alaihi umumin lafzi, kama yadda umumin lafzi ke nuni a kai. Idan da mun ji ka'idar fasaran Qur'ani bi umumin lafzi ne la bi khususis sabab, ba wai ta inda sababin ya sauka suna gina Ka'aba a nan aka tsayar ba, a'a, duk inda lafazi zai yi aiki ya shiga to ya shiga, an ba shi dama ya shiga, yana da faɗi. Shi yasa Alƙur'ani yake mana amfani har yau, kuma zai ma al'umman da za su zo gobe amfani, zai ma jikoki da tattaɓa kunnen gobe amfani, saboda kasancewan shi da faɗi. Dukkan abin da zai shiga cikin sigan maganar a shigar da shi, in dai zai shiga ya shiga, babu wani matsala a kai. Shine nan yake kawo ma'ana ta biyu, cewa ya kasance a ammu, domin ana la'akari ne akan umumin lafzi. Li'annan nusuk at-ta'abbud, ma'anan nusuk arina manasikana, wuraren nusuk ɗinmu da dama, to yana nufin at-ta'abbud, bauta ga Allah. Walakin galiba ala al-muta'abbidat al-hajj taghliban urfiyan, sai dai yarin jaya akan masu bauta so da yawa a hajji, taghliban urfiyan, a al'adance magana ta larabcin malamai, a duk sanda suka ce manasik suna nufin ayyukan hajji yawanci, amma yana shiga azumi, yana shiga sallah, Yana shiga sauran al'amuran ibada duka, amma agalabi sun fi sa shi a gefen hajji kawai. Khuzu anni manasikakum, khuzu anni manasikakum.